Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Kishi ko kuma hauka, wani fusataccen saurayi ya cinna wa gidansu budurwarsa wuta bayan da budurwar ta yi sabon saurayi. Yayin da ake yawan samun karuwar korafi kan cin zalin wasu daga 'yan sanda, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kwalaban buɗe ofishin karɓar ƙorafe-ƙorafe akan 'yan sanda masu wuce gona da iri a wasu jihohin ƙasar nan, ciki har da Kano. Zargin ƙarin farashin lambar mota ya fara jawo gutsuri tsoma a hukumar tattara haraji ta jihar Kano. Za mu kawo muku rahotanni na musamman dangane da matsalar kamfan ruwa wacce ke neman yi wa gwamnati mai barin gado ɗiban karan mahaukaciya. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yanzu haka dai ana ci gaba da samun gutsuru-tsoma da zantuka da karkata kai a hukumar tattara haraji ta jihar Kano, bayan wani ƙarin kuɗi na babu gaira babu dalili da aka ƙirƙiro wa masu buƙatar sayan lambobin mota a Kano. Bisa al'ada dai farashin lambar mota baya wuce naira 29,950. A kuma wannan farashi ainihin kuɗin ƙarfen lamba naira 18,750 ne. Raguwar kuma 'yan kunji-kunji ne na 'yan takardu da ƙari da gwamnati ke yi a matsayin ribar da za ta ci. Domin a binciken da muka gudanar, ainihin lambar ana sayarwa da jihohi ne akan farashin naira 8,250. To amma duk da wannan riba da gwamnati ke kwashewa a matsayin gyaɗar dogo sama 'ya'ya ƙasa 'ya'ya, sai kuma aka sayar da aikin lasisin lambar kaco kan ga wani kamfanin Larabawa mai suna Ditech, waɗanda su kuma suka zo da wata bid'a daga cikin bid'o'i na ƙarawa kashi-kashin lambobin farashi. Kasan farko aka ce silba, idan ita kake so sai an ƙara naira 10,000 akan wancan farashi na ainihi. Sai kuma wacce aka ce lamba ce mai matakin gold, ita kuma aka ƙara mata farashi, duk mai so sai ya ƙara naira 20,000 kafin ya same ta akan ainihin farashin lambar. Sai kuma ta ƙarshe wato platinum, wacce ita kuma duk mai so ko saye ko bari dole sai ya yi ƙarin naira 30,000 akan farashin lambar. Lamarin da ya jefa mutane cikin ruɗani na shin me yasa sauran jihohin ƙasar nan babu wannan tsirfa a tsarin lambar su? Shin su waɗannan Larabawa me gadarar su haka kawai su bushi iska su yi wannan ƙazamin ƙarin? To amma hukumar tattara harajin ta soki lamirin wannan batu na zargin cewa an ƙara kuɗi ne babu gaira babu dalili. Inda mai magana da yawun hukumar Rabi Sadari Mun Gado ke cewa wasu lambobi ne ake warewa na musamman, su kaɗai ake ƙarawa kuɗi, kuma an kasa su ne kashi uku. Ga dai ƙarin bayani daga bakinsa.
Ba ƙara wa lamba kuɗi ba. Abinda aka dai samu canji shine akwai special numbers waɗanda za a ga su wasu su an ce abu special abu ne mai kyau wanda ya fi kowa yake da ɗaukan hankali. So irin wannan lambobin wanda ko ina ana yin haka, to su ne aka ce idan mutum yana so ko kuma ka zo da wata buƙata ta lamba da kake cewa a kai sai irin lamba kaza kake so, to shine aka ce to irin wannan lambobin za ka ɗan ƙara wani kuɗi akan irin su. Amma kuɗin lamba da ake sayarwa na yau da kullum suna nan yadda suke, ba ƙara ko naira ɗaya ba.
Rabi Sadari Mun Gado kenan, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar tattara haraji ta jihar Kano. To wannan kenan. Da wannan kuma bari mu leƙa shalkwatar 'yan sandan jihar Kano, inda aka yi baje kolin waɗanda ake zargi da aikata laifuka daban-daban da suka haɗa da ɓarayin waya da masu yin fashin wayar da kuma 'yan garkuwa da mutane domin su nemi kuɗin fansa. Sai dai cikin masu garkuwar har da wata mai ƙarfin hali wacce ta yi garkuwa da 'yarta ta cikinta, inda ta nemi mijinta ya biya kuɗin fansa har naira miliyan 3. Wannan mata ta ce ta ɓoye yarinyar ne ba fa da niyyar kidilafin ba. Amma dai ta buƙaci mijin ya biya kuɗin fansa ne, duk da cewar ta san ma ba wani kuɗi ne da shi ba, ba iya biya zai ba.
Ni ba a zumman na kai ta ne wai dan in je in yi wani abu ba, na kai ta ne kawai dan in je in ɗauke ta a matsayin na je unguwa. To kwana biyu shiru ana nan, sai na koma gida, sai ake cewa ina take, sai nake cewa ban ganta ba, sai aka kama neman ta, ni dai ban ce ga inda take ba, har na je da kaina na kai rahoto gurin 'yan sanda. Kashe gari sai na kira mahaifinta, sai nake cewa da shi ban ga Hafsa ba, ban ma kira shi na ce mishi wai kidnappers ɗinta aka yi ba, sai daga baya kuma na san ma shi ba wai kuɗi ne da shi ba da zai ce wai yana da kuɗin da zai ɗauka ya bani.
To sai dai kuma duk da wannan Ganganci da wannan mata ta yi na yin garkuwa da ‘yarta ta cikinta da kuma neman kuɗin fansa a hannun tsohon mijinta. Ashe dai gaskiyar Hausawa da ke cewar soyayya ga jini. Domin kuwa ko da mijin nata ya zo harabar 'yan sanda ya kuma ƙyalla ido ya ga wannan tsohuwar mata ta sa, shi ya ce ya mamai da ita. Ga ƙarin bayani daga bakinsa a zantawarsa da wakilin Aminu Abdu Baka Noma.
Ni tun da muke da ita bata taɓa yi min wani abu mai alaƙa da irin wannan abun ba. Kawai ni na ɗauka hakan kamar ƙaddara ce ta faɗa mata. Kuma da ake cewa mun rabu, dududu rabuwar mu ai bata fi kwana 28 ba. Kuma ni na mai da auren ai.
Muhammad Sani Gumel shine kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, ya yi mana ƙarin haske kan wannan kamu da suka yi da kuma ci gaba da ƙoƙarin tsabtace Kano daga mugayen laifuka.
Umarni da na ba 'yan sanda na aje a zakulo masu kawo wannan miyagun ƙwayoyi. Domin mafi yawanci laifuffukan da yake gudana za ka ga cewa an yi shi ba tare da masu aikata su ba suna cikin hankulansu ba. Ga baiwar Allah nan da ta fito ta ɗauki ɗiyarta ta cikinta ta kai ta mafaka ta je ta ɓoye ta don ta azabtar da mai gidanta mijinta. Mutane su ci gaba da ba mu goyon baya akan zakulo irin waɗannan mutane.
To Allah ya kyauta. To a nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta nuna damuwarta matuƙa game da bayar da belin shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai Honorable Alhassan Ado Doguwa daga gidan yari da babbar kotun tarayya ta ya Kano. Lauyar rundunar 'yan sandan Barista Edi Sale shine ya nuna damuwa akan bayar da belin Alhassan Ado Doguwa yayin sauraron karar da ya gudana da shugaban masu rinjayen ya shigar. Lauyar rundunar 'yan sanda ya buƙaci mai shari'a Muhammad Yunusa da yi watsi da buƙatar da Dogo ya shigar na neman hana jami'an tsaro kama shi da cin zarafinsa ko kuma tirsasa shi ya yi wani abu har sai an gurfanar da shi a gaban kuliya. A watan Maris da ya gabata ne dai mai shari'a Yunusa ya bayar da belin Doguwa daga gidan yari bayan wata kotun majistri ta bayar da umarnin a tsare shi a gidan yarin. Ana tuhumar Alhassan Ado Doguwa a kan laifuka biyar da suka hada da kisan kai, haɗa baki, mallakar bindiga ba bisa ka'ida ba, da ta da zaune tsaye da kuma hargitsa jama'a. Sai dai mai shari'a Yunusa ya ɗage ci gaba da sauraron ƙarar har zuwa ranar 23 ga watan da muke ciki domin yanke hukunci akan buƙatar rundunar 'yan sandan jihar Kano. To Allah ya kyauta. Shikenan. To anan kuma rundunar 'yan sandan ce da ta ƙasa da haɗin gwiwar Majalisar Ɗinkin Duniya suka gudura aniyar kafa sashin karɓar ƙorafe-ƙorafe akan 'yan sanda a jihohin Kano da Legas da Enugu da kuma jihar Rivers. Jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya Barista Saka Azmazi shine ya bayyana hakan yau a Kano yayin taro da ƙungiyoyin sa kai da 'yan jarida da kuma sauran masu ruwa da tsaki.
Abu da ya kawo Kano shine neman izini ga jama'a cewa akwai ofishi a cikin Nigerian Police Force inda in mutum na da kara a game da abun da police suka yi, ana ya kai karan a wurin kuma a samu alheri a cikinsa. Ofishin yana nan Abuja, amma abun da doka ya ce shine cewa kowane jihar ya kamata yana da complaint response unit.
A nasa jawabin, shugaban sashen shalkutar 'yan sanda ta ƙasa da ke Abuja, DCP Marcus Ishiyaku, ya ce an ƙirƙiri sashen ne da nufin hukunta duk wani ɗan sanda da aka samu da laifin cin zarafin al'umma.
Wannan unit ɗin ainihin aikinta shine ta anshi korarafi da mutane suke kawowa idan suka haɗu da 'yan sanda, kuma 'yan sanda suka ci zarafinsu, ba su kyautata musu ba. To a maimakon ka je ka zauna a gida kana ta tagumi, akwai ƙofa yanzu ya buɗe wadda za ka iya ka je ka kai kara abinda ɗan sanda ya maka.
Wakilinmu Muhammad Sani Uba ya rawaito cewa jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya Isatu Batanun ta buƙaci al'umma, musamman ma na karkara, su ringa kai ƙorafi sashin ƙorafe-ƙorafen a duk lokacin da wani ɗan sanda ya yi musu muzurai ko kuma ya ci zarafinsu ba tare da jin tsoro ba. To wannan kenan. Can kuwa daga kotun majistiri mai lamba 48 da ke Noman Land, kotun ta aike da wani shatil gansin ko kuma mutum cakara boci zuwa gidan kasu. Wannan matashi mai soyayya ya cinna wa gidansu budurwarsa wuta ne don kawai ta yi sabon masoyi. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayani.
An gurfanar da Musa Abdullahi Rigafada a gaban kotun majistare mai lamba 48 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Rabi Abdulkadir bisa kushe tumar tsoratarwa da yunkurin kisan kai. Mai gabatar da ƙara Barista Amal Bashir Albasu ta buƙaci a karanto masa kunshin tumar, kotu kuma ta amince ta umarci jami'inta Muhammad Sani Rabiu Kofar Kudu da ya karanto, ko bayan karantowa ya musanta. Kotun kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 1 ga watan 6 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi. Ana da zargin sa da zuwa gidan su budurwarsa ya kuma cinna musu wuta saboda budurwar tasa ta ce ba ta son sa, ta canza wani. Hakan kuma ya sanadiyar Ƙonewarta sakamakon wutar ta fi ƙarfi a ɗakinta. A wani labarin kuma, daga kotun shari'a musulunci da ke zamanta a PRP ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, 'yan sanda ne sau gurfanar da Muhammad Sani da Halifa Adamu Ayagi da kuma Adamu Ali Takalmawa bisa kunshin tumar haɗa kai da samunsu da makami da kuma ƙwayoyi masu sa maye. Mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanto musu kunshin tumar, amma na farkon su ya amsa laifinsa, su kuma na biyu da na uku sun musanta. Ana da zargin su da mallakar wasu makamai da kuma wasu miyagun ƙwayoyi. Kotu kuma ta ce za ta yi wanda ya amsa hukunci ranar da aka sanya domin a dawo, wato ranar 15 ga watan 6 hukunci. Su kuma waɗanda suka musanta, mai gabatar da ƙara ya gaya kotu cewar za su gabatar da shaidu a gaban kotun.
To batun wannan mai cinna wuta dai ko jitan dara ban taɓa ji yayi wannan afin ba. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Matsalar ƙarancin ruwa ta daɗe tana yin wasan kura da mahukuntan jihar Kano, abin kullum jiya yau kamar gyaran ganga auzunawa. Yanzu haka maganar da nake muku, dukkanin masu samun ruwa daga matatan ruwa ta Tamburawa sun shiga garari saboda babu ruwan. Mutane da dama, manya da yara, ne cikin garari a dalilin wannan matsala ta rashin ruwa wata ke neman gagarar mahukunta, don kuwa an gaza shawo kanta a zahiri. Shi dai talaka idan ka ɗauke batun ruwa da wuta, to fa abin da yake amfana daga gwamnati bai taka kara ya karya ba. Abin takaicin ma shine yadda ana faɗa amma kullum hali zanen dutse, in ji Hausawa. Wakiliyar mu Zinnira Garba Baban Ladi ta yi kacibis da wasu mata da suka fito neman ruwa cikin dare saboda karancinsa. Zinnira, gare ki.
Wallahi muna wahalar ruwa a garin tun daga Darmana farkon ta har ƙarshe zuwa Darmana yamma wajen Sheka ba mu da ruwa. Masu bohol duk yawanci sun riga sun zuzuke mana ruwan rijiya, ba ruwa. Sai mu je mu sayar jarkar ruwa 70, 100 haka za a kawo shi ma, sai ka je har Sheka sannan za ka taro ɗan garuwa ya kawo maka sannan ka yi amfani da shi.
Yara za ka gansu da bokitai da jarkoki sun tafi ibar ruwa, sai a kai har ƙarfe kusan 12n dare, ƙarfe 1n dare, ka ga mata mun fita neman ruwa, muna neman mu samu. Wani lokacin ma ruwan ba za a same shi ba haka. To dan Allah dan Annabi a taimaka mana da a kawo mana ɗauki mu samu mu huta wannan wahalar ruwa dan Allah.
To ai ke Zinnira, abin fa ba wai kawai a birni ba ne, don ku yanzu haka wasu garuruwa a Bici cikin su har daga nan na daɗin gauro ba su da ruwa, domin idan za a yi wani gagarumin tuwo na biki sai dai a je maƙotan garuruwa da ke da rafi a tuƙo tuwon a yo su mogalin ɗinsa a dawo inda za a cinye shi saboda tsananin rashin ruwa. Haka dai wakilin Maganau Murtala Abdullahi ɗan su da ya rawaito mana.
Al'ummar wannan yanki sun ƙara da cewa akalla sama da shekaru 30 suna fuskantar wannan matsala ta rashin ruwa, da yadda har fargaba suke yi wata sabga ta biki ko ta suna ta same su a wannan yanki, domin wani lokacin sai sun je garin makwabta sannan za a yi abincin da za a ba baki, kamar yadda suka bayyana mana.
Tsakani ga Allah, ko kwanan wani biki da aka yi, wallahi duk mutumin da ke cikin garin nan, tsakani ga Allah ya ji kunya. Kai da ta kai ta kawo ma abincin da za a yi wa baki, wallahi shi wani gari nan gabar da garin mu shi can aka je aka tuko abincin sannan aka kawo wa bakin suka ci. To
Muna neman a taimaka mana ga bisa matsalar ruwan nan da ta dame mu.
Baya ga matsalar ruwa da suke fuskanta, sun kuma koka kan rashin asibitocin da suke fama da shi, ga kuma uwa uba rashin kyawun hanya.
Gaskiya muna da buƙatar hanya, ga mu kusa da birni mun dawo ƙauye, kanin mu asibiti zai kai kamar nisan kilomita 10, muna kaiwa Bici ko Ɗan Batta ko Dawakin Tofa.
Bugu da ƙari, baya ga tarin waɗannan matsaloli, sun kuma ƙara da cewa rashin makarantun boko da na islamiyya na daga cikin ƙalubalen da suke fuskanta ta yadda yaransu ba sa samun zuwa makaranta.
Yaran mu, tsakani ga Allah, tsakanin mu da makarantar nan nisan ya isa, wallahi tun kana takurawa yaro har shi ka tausaya masa ma. To mu yanzu abin da ke damu kenan, domin yanzu ka ga yaran namu a cikin garin ba mai makaranta ko ɗaya. Idan da yanda za a yi, don Allah a taimaka mana da makaranta ko da aji ɗaya.
Yara sai sun je can wani gari Baro suke yin makaranta. Wata ran su je, wata ran ba za su je ba, saboda akwai nisa ne da garin.
To da fatan hukumomin da abin ya shafa za su kai musu ɗauki don ganin an fidda a'i daga rogo.
To da fatan mahukunta za su dage domin farashin ruwan nan ba ƙaramin wahalar da talaka yake ba. Kafin mai sallama, ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Ibrahim Umar wanda ke neman naira 41,000 kamar yadda mahukuntan asibitin lura da mafitsara na Abubakar Imam suka rubuto domin yi masa aikin mafitsara. Ya ce ba shi da hali. Sai kuma wata ɗaliba baiwar Allah wacce muka sake sunanta, wacce take a shekara ta ƙarshe, wato level 4 a jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano. Amma kuɗin registration na ƙarshe naira 26,000 sun tsaya mata. Ta ce iyayenta ba su da hali kuma wannan ce shekara ta ƙarshe. Da haka take roƙon bayan Allah a taimake ta a biya mata domin ranar Juma'a za a rufe karɓar kuɗin. Don haka wannan yarinya ke neman a taimaka.
Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Haka kuma ma'aikatan hukumar National Council for Arts and Culture, wato hukumar lura da tarihi da al'adu ta ƙasa, sun kawo agajin ₦10,000, suka ce a nemi mara lafiya da ya cancanta a bashi. Saƙonku ya iso, Ubangiji ya muku sakayya da gidan aljanna, ya ƙaro arziki mara yankewa a aljihunku. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah da Aminu Abdu Baka Noma, sai kuma Zinnira Garba Baban Ladi. Abdulrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama, bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.